Yana ƙara nuna mana cewa shi addu'a ibada ne mai zaman kanshi. To ‘yan uwa, shi addu'a kamar yadda muka sani sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabawa su ne suka fi kowa yin addu'a, saboda su ne 'yan saƙon Allah a doron duniya. Sai ya zama tun tale-tale can, tun kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabawa sun kasance suna yawan yin addu'a, suna komawa zuwa ga Allah, sai kuma Allah ya musu buɗi, ko dai ya gafarta musu, ko kuma ya yaye musu wasu damuwoyi. Idan muka ɗauka tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam, Annabi Adam lokacin da ya kusanci itaciya da Allah ya hana shi ya kusance ta, ya je ya kusanta da shi da iyalin shi, kakanmu Hauwa. To bayan nan sai ya zama sun saba wa Allah bayan su da suka kusanci wannan itaciya suka ci. To sai tunda sun saba wa umarnin Allah, sun shiga cikin fishin Allah. To sai Annabi Adam alaihi salam, sai Allah ya sanar da shi cewa ya koma zuwa gare shi ya nemi gafara. To da ya nemi wannan gafaran, sai kuma Allah ya amsa masa. Shine faɗin Allah maɗaukakin sarki: qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ta'ala yake ba da labari, ya ce Annabi Adam da Hawwa'u qala suka ce, rabbana, ya ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawukanmu, wa in lam taghfir lana, idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka mana rahama ba, baka rahamce mu ba, lanakunanna minal khasirin, tabbas za mu shiga, za mu zama cikin masu hasara gobe kiyama. To kaga wannan ya nuna Annabi Adam alaihi salam ya koma zuwa ga Allah, ya yi addu'a. To addu'an da ya kuma sai Allah ya amsa nan take. Sai Allah ta'ala yake ba mu labari a wata sura daban: fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Allah ta'ala ya ce Annabi Adam ya faɗi wasu kalmomi, shikenan fataba alaihi, sai kuma Allah ta'ala ya gafarta masa wannan zunubi da yayi, ya karɓi tuban shi. Innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya kasance mai karɓan tuba ne, kuma ya kasance mai rahama ne. To wannan duka yana nuna mana wato saboda muhimmancin addu'a, annabawa sun kasance suna yawaita yin addu'a. Idan muka duba Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da ya zo ya samu al'ummar shi yana ta musu wa'azi, ba irin wato walaƙanci da cutarwa da ba su masa ba, ya yi ta ƙoƙari yana ta kiransu. Annabi Adam, Allah ta'ala yake wa Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ta'ala yake ba mu labari, ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Allah ta'ala ya turo Annabi Adam zuwa ga mutanen shi, sai ya zauna a cikinsu yana ta musu da'awa, yana kiransu zuwa ga bautan Allah shi kaɗai da kuma bin shari'an Allah maɗaukakin sarki. Ya yi shekara 950, shine dubu ba hamsin. To shekaru 950 Annabi Nuh alaihi salam yayi yana kiran mutanen shi. To bayan yana ta wannan da'awa din, a cikin hanyar wannan da'awa da cutarwa yayi yawa, Annabi Nuh sai ya shiga cikin damuwa, ya ga kamar mutanen ba za su karɓi wannan da'awa da yake yi ba. Kafin nan Allah ya masa umarni ya sassaƙa wannan jirgi. Shine yake cewa rabbi inni maghlubun fantasir. Yake cewa wato fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Allah ta'ala ya ce Annabi Nuhu ya kira ubangijin shi, ya ce anni maghlubun fantasir, ya ubangiji ni an rinjaye ni, wato kaman ya gajiya a wannan lokaci. Annabi Nuhu alaihi salam fantasir, ya ce ya ubangiji ka taimake ni, yana neman agajin Allah maɗaukakin sarki. To haka lamarin yake. Annabi Nuhu alaihi salam sai Allah ya masa buɗi, Allah ya kawo masa ɗoki, ya masa umarni ya wannan sassaƙa wannan jirgin ruwa da ya zo har ya tattara mutanen shi wanda suka yi imani da sauran dabbobi aka ɗauka, kuma Allah ya tseratar da su daga ruwan tufana, su kuma wa'incan kafiran Allah ya halaka su. Haka in ka gangaro za ka samu Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma ya samu cutarwa daga mutanen shi daban-daban, har ya kai ga an kai lokacin da aka ce a haɗa wuta a jefa Annabi Ibrahim alaihi salam. To sai suke cewa, suka ce a jefa shi a wuta. To ana sa shi a majajjawa da aka jefa shi a wutan nan, shikenan sai Allah ta'ala ya yi umarni ya ce wuta Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Malaman tafsiri suke cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗi wani kalma, ya ce wato hasbunallahu wa ni'mal wakil. Faɗin wannan kalma cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana kuma madalla da abun dogaro wanda yake shine Allah maɗaukakin sarki. To faɗin wannan kalma na addu'a da ya yi ya koma zuwa ga Allah, sai kuma Allah ta'ala ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ta'ala ya yi wa wuta umarni. Dama wuta halitta ce ta Ubangiji kamar yadda mu ma muke a matsayin halittu na Allah, da duwatsu, sammai, ƙasai, ko dukkan abin da muke gani.